Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 18, wanda Khaleesat Haiydar da Aisha suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Baba yake ta rarrashin anti har ta haƙura da zancen auren, ta ce Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Sa'an muna isa gida ta kirawo 'yan aiki guda biyu, mace ɗaya dattijuwa sai kuma ɗayar matashiya ce. Oda ta shiga ba su na abin da take so a dafa wa Batul kuma kar su ɗau lokaci. Waya ta ɗauka ta kira Farida da ta haura sama, ba jimawa ta sauko, amma ta ce mata, je ki ɗauko min kwamfuta yanzu ki zo ki min odar wasu abubuwa. Babu ɓata lokaci Farida ta haura sama, ba ta jima ba ta sauko riƙe da MacBook ɗinta. Ɗaura shi ta yi a kan tebul ɗin da ke gaban Amma, sannan ta samu waje daga ƙasan wajen ƙafa Amma ta zauna. Ta buɗe system ɗin tana ƙoƙarin jonawa da intanet. Sai da ta gama ta ga ya yi connecting da intanet ta ɗago ta ce, amma me za ki yi oda, Jumia za a shiga ko Konga ko kuma Universal Shopping za ki yi? Ta dubi Amma tana dariya. Zama Amma ta gyara ta ce mata, kayan lefen Abu nake so a haɗa na haɗa. Lokaci ya ƙure, ba zan samu damar na je na haɗo kayan ba, shi ya sa zan yi oda kawai a intanet. Da sauri Farida ta kalle ta ta ce, amma wai auren nan da gaske kuke yi sai an yi? Rashin lafiyar nan nata da take na san labarin da ta ji ne ya sa ta rashin lafiya. Harara Amma ta daka mata ta ce, sannu gyatuma, ai fin mu son Batul ɗin kika yi da za ki ce ba za a sai abin da za kike so za a yi. Tashi ki bani waje, in Sadiq ya zo an jima in sa shi ya yi min. Zancen banza kawai. Jiki a sanyaye ta ce, zan yi, amma me za a duba miki yanzu? Ta ce kaya nake so designer na akwatuna wanda babu wani da za a sake yi wa irin shi sai ita. Murmushi Farida ta yi ta shiga duduba mata kayan da ta ce ta dubo mata. Tana gamawa ta ce, amma ga su nan da hotunansu. Sai da Amma ta karɓi laptop ɗin ta ga hotunan ta ce, ki zaɓi waɗanda suka fi yin kyau kin ji, ki je ki ɗau credit card ɗina yana kan shelf a ɗakina idan kika gama. Farida ta fita, amma ta ɗau waya ta kira Anty Amna da ke Paris. Sai da ya kusa katsewa ta ɗauka. Amma ta ce mata, ke kullum sai waya ya kusa katsewa kike ɗauka. Wata rana har ya katse ma ba a same ki ba. Ta ce, amma wayata ne tana hannun su Nawwal, ba sa bari na da shi, shi ya sa yanzu ma ita ta kawo min a guje. Amma ta ce, to yanzu duk ba ma wannan ba, turarurruka nake so ki siya ki turo min da English Gold, Diamond da kuma sauransu. Duk dai wani abu da kika san ana haɗawa a lefe mai tsada kuma nake so. Da sauri Amna ta ce, amma ba dai auren Sadiq ba ne ya tashi ban sani ba, yaushe za a yi? Wace ce matar kuma? Ta tambaya tana son ta ji abin da za a bata, amsar da za a bata, saboda abin ya bata mamaki. Amma ta ce a'a, ba shi ba ne. Anty Amna ta ce, to waye za a siya wa kayan nan haka da na ji kamar na lefe? Ta faɗa tana murmushinta don jin me za a ce, don ta san Sadiq ne kawai bai yi aure ba. Cewa Amma ta yi, Aliyu ne zai ƙara aure. Da mamaki Anty Amna ta ce, aure kuma amma yaushe ya yi auren da yake son ƙara wani? Wace ce matar da zai aura ɗin? Kar dai Abu ya zama mai son aure-aure fa. Cewa Amma ta yi, Amna, auren Aliyu na farko ba amfani ne da shi ba. Tas Amma ta gama gaya wa Anty Amna yadda Abu Turab ya koma tun da ya yi aurensa na farko. Shi ne wannan dalilin ne ya sa take son ya ƙara aure. Jiki a sanyaye jin abin da Amma ta faɗa mata ta ce, amma ni ina ce ma ni kaɗai ai ya share baya nema, ashe har da ku. To Allah ya rufe asiri. Wace ce matar da zai aura yanzu? Amma ta ce Batul ce. Da sauri Anty Amna ta karɓe ta ce, Batul dai. Batul da na sani? Amma ta ce ƙwarai kuwa ita.
Guda Anty Amna ta saka ta ce, "Amma dama yarinyar nan na da hankali sosai, nake son yarinyar, tana burge ni. To Allah ya tabbatar da alheri. Yaushe ne bikin? Idan yara na hutu sai mu zo kawai gaba ɗaya." Amma ta ce, "Ai sati mai zuwa kenan ɗaurin auren, biki ko daga baya ne sai a yi." Da mamaki Anty Amna ta ce, "La amma irin abu haka da sauri? To shi kenan, zan duba sauran, amma fa turaren nan ba zai yiwu su biyo jirgi ba. Kawai sai dai a yi shipping ɗinsu saboda za su ɗau lokaci. Akwai wani abokin baban su Nawal yana da shagon sai da turarurruka a Aminu Kano Crescent. Ya yi sabon oda kwanan nan, so kawai zan mishi magana ya kawo miki har gida. In ma kwantena za ki duba wannan hakan ma zai fi, sai ku zaɓa mata. Amma sauran yanzu zan shiga in dudduba." Amma ta ce, "To shi kenan Amna, zan turo miki da kuɗin da komai da komai sai ki mana siyayya. Yanzu zan sa Farida ta turo miki site da details ɗin duka abubuwan da nake buƙata." Tunda ƙawarta ce ta san komai, da haka suka yi sallama. Suna gamawa ta shiga kiran mai gold ɗinta da ke Dubai, yana ɗagawa shi ma ta ba shi oda ɗin gold har wajen kala-kala ma marasa adadi. Zai turo mata samples ta zaɓi waɗanda take so. Sai a sako su a jirgi a turo mata da su. Shi ma da haka suka rabu. Farida ganin Amma da gaske take kuma ta san kayan da ƙawarta ta fi so, ta ce, "Amma a saka mata abaya a ciki, tana son su sosai." Amma ta ce, "Sai ki dubo mata su ma online ɗin, shi ma a yi mata oda kawai ko set 30 ne." Sai da ta tabbata ta gama oda komai da atamfofi da London ta sa aka turo mata, sai lace da lafayu da Switzerland kala-kala. Sai da ta tabbata ta gama tukunna ta tashi ta je ta yi sallah. Har ta gama amanta bai sake ta ba, yana nan riƙe da ita, duk ta wanke su gaba ɗaya. Murya can ƙasa ya ce, "Sannu." Ƙoƙarin sauka ta shiga yi ya ƙi sakinta. A haka wata nurse ta shigo ta same su, da sauri ta ƙaraso bakin gadon tana cewa, "Me ya faru haka?" Sai a sannan Abu Turab ya sake ta. Nurse ɗin ya shiga yi mata sannu. Shi kam rigarsa ya shiga cirewa ta jikinsa saboda duk ta ɓata mishi da aman. Ya nufi toilet, nurse ɗin ce ta shiga cire mata rigar jikinta. Ganin tana da vest a jiki, da sauri ta riƙe rigar barin kafin ta cire mata. Nurse ɗin ta ce, "Haba, kin ga fa duk kin ɓata kayan naki, ki cire sai in baki wani ki lulluɓa da shi kafin a kawo miki kaya." Babu yanda Batul ta iya, haka nurse ɗin ta taimaka mata ta cire rigar jikinta ta sako daga kan gadon. Nurse ɗin ce ta ce bari ta kawo mata wani abun ta rufe jikinta. Cleaners ta fara kira su je su gyara wajen, su canja mata bedsheet ɗin. Batul na tsaye duk ta ƙagu nurse ɗin ta dawo ta rufe jikinta kafin ya fito. Ai kuwa sai gashi ya fito daga shi sai singlet riƙe da t-shirt ɗinsa da ya wanke. Suna haɗa ido ta juya masa baya, da sauri ta ji kamar ta nutse a wajen. Daidai nan nurse ɗin ta dawo riƙe da hijab, cleaners guda biyu na biye da ita. Ɗaya riƙe da zanin gado, ɗayan kuma na riƙe da bucket da mopper sai freshener. Da sauri ta ƙarasa ta karɓe hijab ɗinta ta sa, ficewa ya daga ward ɗin bayan ya ɗauki makullin motarsa da wayar shi. Ko minti 5 bai yi ba ya fita. Ko minti 5 bai yi da fita ba anti ta shigo riƙe da kayan Batul a leda. Amma ce ta bi shi da kallo bayan ta amsa gaisuwar nasa, ganin ya nufi stairs ta ce, "Me ya hakan Abu?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Amai ta min." Daga haka ya haura sama. Farida ta saka dariya sanin yadda amai ke bala'in ɓata wa yayan nata rai. Sai gashi an yi masa a jiki. Amma ta ce, "Allah sarki, Allah dai ya ba ta lafiya." Da daddare yana kwance kiran Ajidda ya shigo wayarsa. Ya daɗe yana kallon wayar kafin ya ɗaga ganin ya kusa katsewa. Yana ɗaukan wayan ya hauta da bala'i. "Wai ba na ce miki za ki iya yin tafiyarki ba ne? Me ya faru har yanzu kike jira na? In kuma ke da amaryar za a kai ki sai in ji." Kashe murya ta cikin salo ta ce mishi, "Haba baby na, ka yi haƙuri, ai wancan fa tun wancan lokacin da ka gaya min ya wuce. Ka ce min in koma, na ga ko sau ɗaya ba ka neme ni ba, shi ya sa na kira ka yanzu tunda ina son ka, ya na iya da halinka.
Kallon sikirin ɗin wayar yayi, sai a sannan ya lura da international number ne ta kira shi. Jin ya yi shiru bai ce komai ba ne ya sa ta ci gaba da cewa, "Gaskiya na yi missing ɗinka baby, wai yaushe za ka dawo ne? Ina cikin kaɗaici a nan." Ɗan ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Nan ba da daɗewa ba zan dawo. Idan na gama abubuwan da nake ina so na kammala ne." Sosai ta ji daɗin abin da ya ce mata, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Gaskiya dai ina nan ina jiran ka. Ka kula min da kanka sosai. Bari in bar ka ka huta." Da haka ta katse kiran, ta yi wani murmushi a ranta ta ce, "Za ka shigo hannu ne nan ba da daɗewa ba, ba ma za ka samu ƙafar zuwa Najeriya ba nan gaba. Bare har ka je ka ƙi dawowa ka mance da ni na kwanaki." Wani irin dariya ta saki ta tuna irin tanadin da take yi a kan shi. Shi kam lumshe ido ya yi bayan sun gama wayan. Aman da Batul ta yi mishi ne ɗazu abin yake dawo mishi a rai kamar yanzu abin ke faruwa da yadda ya ji jikinta ya yi zafi sosai lokacin da ya riƙe ta. Buɗe idanun shi ya miƙe ya nufi toilet yin alwala domin yin sallar isha don bai ma jin yau zai iya fita masallaci. Yana fitowa daga toilet ɗin Farida ta turo ƙofar ɗakin. Harara ya watsa mata ya ce, "Sallama ne baki iya ba ko knocking ne ba za ki iya ba za ki shigo min ɗaki kai tsaye?" Dariyan da ke cikinta ne ta mayar da shi tun lokacin da ta ji Batul ta yi mishi amai. Tunawa take da ta tuna sai ta ƙyalƙyale da dariya, ta san halin shi. Mai da dariyar ta yi da sauri ganin yana ƙoƙarin tada sallah, ta yi maza ta ce, "Yaya Abu." Bai amsa ba bare ya juyo ya dube ta. Sake kiran sunan shi ta yi ta ce, "Yaya Abu." Ta yi shiru ba tare da ta ce mishi wani abun ba kuma. Wani mugun kallo ya jefe ta da shi ya ce mata, "Fitan min a ɗaki." Da sauri ta juya za ta fita, ta tsaya daga wajen ƙofar ta leƙo kanta ta ce, "Amma ce ke neman ka fa." Tana kaiwa nan ta fice da sauri tana dariya. Sai da ya idar da sallah tukunna ya fito ɗakinta ya tarar da ita. Farida na daga gefenta. Harara ya sakar mata ganin ta kafa mishi ido. Daga gefe ya zauna ya ce, "Amma gani." Duban shi ta ce, "Sai yanzu kai niyyar zuwa kenan ko? To abinci za ka kai wa Batul a asibiti. Maza ku je, ɗazu aka gama na tura a kira ka baka nan. Sai yanzu ka ga damar zuwa ma." Ido ya rintse tun da ya ji inda za shi. Har sai da ya ji ta yi shiru tukunna ya buɗe ido yana kallon ta ya ce, "Amma ba direba ne a nan gidan? Wallahi kaina sarawa yake, ko Sadiq sai ya kai mata ai. Dama kuma bai je ya dubo ta ba." Amma ta ce, "Ba ka ji inda na ce za ka ba ne? In ka je ka ce su baka magani a can. Tashi ka je, kar ku ɓata min lokaci." Miƙewa ya jiki a sanyaye ya koma ya ɗauko key ɗin mota. Bai san me yasa Amma ke yi masa haka a kan yarinyar nan ba. Ƙwafa ya yi tunawa da ya da aman da ta yi mishi ɗazu. Ya ɗau key ya fito. A wajen parking ya tarar da Farida da masu aikinsu su biyu riƙe da basket ɗin abinci. Daga jikin mukullin ya buɗe musu ƙofa suka saka kayan duka. Bayan sun gama ne ya shige gaba, haka ma Farida sai hararta yake. Ita dai bata ce mishi komai ba har suka fita daga gidan. Ƙira'ar Shirem ne kawai yake tashi a cikin motar. Bayan nurse da cleaners ɗin nan sun fita, anti ta taimaka mata ta yi wanka ta saka kayanta mara nauyi. Ta kawo mata tea. Anti ta haɗa mata ta sha ta kwanta, tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya anti ta yi, ta gyara mata bargon, sannan ta jawo kujera ta zauna a gaban gadon ta zuba wa 'yar tata ido tana tausayin halin da za ta shiga. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Yayye ta shigo Ahmad a bayanta. Ganin waɗanda suka shigo ɗakin ya sa anti ta ɗauke dubanta daga kallon ƙofar, ƙarasawa cikin ɗakin suka yi. Daga gefen Batul Ahmad ya tsaya, zuciyar shi fal da tausayin 'yar uwar tashi, rashin lafiyarta na kwana ɗaya har ya rame. Ita ma kuma ba ƙaramin ramewa ta yi ba. Anti ya duba ya ce, "Anti, yaushe suka ce za su yi discharging ɗinta?" Ya faɗa yana ɗan taɓa goshinta ya ji temperature ɗinta. Anti ta ce, "Yanzu doctor ya shigo ya duba ta, ta samu ta yi amai, amma bai ce min yaushe zai sallame ta ba." Da jimami Ahmad ya sake cewa, "Anti. Anti, wai me ke damunta? Me doctor ya ce muku na damunta? Gaba ɗaya na ganta ba cikin damuwa." Carab Yayye da ke tsaye a bakin windo tana ƙoƙarin ɗaga labulen kamar an sa da ita ta karɓe maganar da cewa, "Me kwa zai same ta? Daga na ce mata za a haɗa aurenta da yaron nan, yaron kirki Abu Turab.
Shi ne ta haɗa hankalinta har da rashin lafiya, ko zuga ta uwar ta yi ma oho. Jin abin da yake faɗi ya dubi anti da mamaki ya ce, "Anti, aure kuma wai haka ne da gaske? Au ƙarya zan yi maka ko? To tambayi uwar taka da ba ta ƙarya sai ta faɗa maka gaskiyar zance. Kuma ko na yi rantsuwa ba zan yi kaffara ba." Ita ke ɗan ingiza ta har aka kwantar da ita a asibiti. Ahmad da ranshi ya fara ɓaci jin tana aibata anti ya ce, "Ke yayye, ni fa ba ke nake tambaya ba." "Eh, ai ni ma ɗin na san ba da ni kake tambaya ba, amsa ce na baka don na san ba za su iya baka amsar ba." Anti dai ko kallon inda suke ba ta yi ba don ita a tunaninta ma daban take yi. Ahmad ya yi tsaki ya ce, "Kin ga zo mu koma, dama baba cewa ya yi in kawo ki ki ganta mu koma, to tun da ma ba duba ta kika zo yi ba mu wuce kawai. Don ni in na tafi sai dai ki nemi mai dawo da ke." Masifa ta shiga yi ganin ya yi hanyar ƙofa yana cewa, "Anti zan tafi, Allah ya ba Batul lafiya." Bin shi ta yi a baya tana ta zazzaga mishi bala'i da masifa. Har tana cewa sai ta sa an karɓe motar ma ya daina tuƙawa tunda wulaƙanci ne abin. Suna fita anti ta tashi ta gyara wundar da yayye ta buɗe. Wayan Batul da ta taho mata da shi ɗazu ya fara ringin. Miƙewa ta ta ɗauki wayar, ganin mai kiran ya sa ta maida ta ajiye. Sai dare Batul ta tashi lokacin har an idar da sallar magariba. Da taimakon anti ta je ta yi alwala ta yi sallah. Ce mata anti ta yi, "Bari in shiga ofis ɗin dakto, tun ɗazu yake nema na kina bacci shi ya sa ban fita ba." Anti na fita wayanta da ke ajiye a gefenta ya ringin. Da kamar ba za ta ɗaga ba, ganin mai kiran ya sa ta ɗauka lokacin har ya kusa katsewa. A hankali murya can ƙasa ta ce, "Hello." Wani irin ajiyar zuciya ya saki jin muryarta. Shi ma murya kamar ta mai damuwa ya ce, "Don Allah masoyiyata kar ki sake min haka kin ji? Gaba ɗaya na damu a kanki. Tun jiya nake ta kira amma ba kya ɗaga. Kin san hakan me ya jawo min kuwa?" Shiru tai tana sauraron shi, idonta ya cicciko da hawaye tana tuna abin da Yayye ta faɗa mata jiya. Jin ta yi shiru ne ta sa ta kasa magana ya sa ya ce mata, "Kina nan ne?" Kasa ce yi mishi magana ta yi, kukan da ta fashe mishi da shi ne har cikin ran shi yake jin kukan nata. Kiɗimewa ya shiga tambayar ta, "Fatima, me ke damunki? Ki daina kuka mana, ki gaya min meye matsala. Gaskiya za ki sa in shiga damuwa fiye da wadda na shiga da." Da ƙyar ta samu ta saita kukan nata take ce mishi na'am. Cikin kuka amma. Cikin damuwa ya ce mata, "To shi kenan, ki daina kukan nan kin ji, ki gaya min meye matsalarki." Har muryar shi na rawa, murya can ƙasa ta ce mishi, "Ba ni da lafiya ne." Miƙewa ya tsaye daga zaunen da yake, ya yi hanyar ɗakin momin nashi. Tambayar ta ya shiga yi, "Me ke damun ki Fatima, kuma kina ina ne?" A hankali ta ce mishi, "Ni ma ban san me ke damuna ba, kawai dai an kawo ni asibiti tun jiya." Ce mata ya to shi kenan, za ki samu lafiya kin ji, ga ni nan a kan hanyata, ki kula min da kanki. Har ya katse wayar sai ya tuna ashe bai ma tambaye ta wani asibiti ba ne. Sake kira ya yi ta faɗa mishi asibitin da aka kwantar da ita. Da haka ya katse kiran ya ƙarasa ɗakin momi. Zaune ya tarar da ita a kan abin sallah, zama ya daga bakin gadonta yana jira ta gama azkar ɗinta. Tukunna ta juyo ta dube shi ta ce, "Babana, dama kana gida baka fita ba? Ya aka yi na ganka duk ka zama wani iri? Me ya faru?" Ce mata yayi, "Momi, Batul ce, ina nufin Fatima, ba lafiya. Yanzu haka tana asibiti a kwance. Momi, ki shirya mu je mu duba ta kin ji mom." Kallon shi take yi yadda ya rikice yana mata magana. Ba ta taɓa ganin shi ya damu a kan wata mace kamar haka ba. Kanshi ta shafa ta ce, "Je ka canja kaya ka ɗauko ki ka zo mu tafi." Da hanzari ya miƙe ya fita. Girgiza kai tai tana addu'a Allah ya ba shi Batul ya zame mishi, Allah ya sa Batul ta zame mishi alheri. Ta cire rigar sallar da ke jikinta ta shirya tafiya asibitin da ɗan nata. Batul na gama waya za ta ajiye ta ga an turo ƙofar ɗakin. A zatonta anti ce ta shigo. Farida ta gani a bakin ƙofar riƙe da basket a hannunta. Murmushi ta saki tana kallon ta, ba shiri murmushin da ke fuskarta ya ɓace. Ganin wanda ke tsaye a bayan Farida.
Sunkuyar da kai ta da sauri. Farida ta ƙaraso ta zauna a gefenta, murmushi ɗauke a fuskarta har lokacin ta ce, "Wow bestie, gaskiya na ga kin samu lafiya fa yanzu. Ga abinci nan na kawo miki, kuma wanda kika fi so ne." Batul ta yi murmushi, sai dai bata ce komai ba. Don ita ko kaɗan ba ta jin daɗin dawowa Abu bata ji daɗin dawowa Abu Turab asibitin ba. Ƙarasowa cikin ward ɗin yayi, ya ja kujera ya zauna, fuskarsa a ɗaure. Farida ta sauka daga kan gadon ta nufi basket ɗin abincin don ɗibar mata farfesun da ta yi mata. Batul ta kalle ta ta ce, "Kar ki damu, na gode. Ban daɗe da cin abinci ba, sai dai an jima zan ci. Insha Allahu. Na gode sosai, amma na fi son ki zauna ki kai dare a nan." Farida ta zaro ido ta ce, "Gaskiya ba zai yiwu ba, ai da shirin kwana menene ma zai hana, ai da shirin kwana dama na zo." Wani harara Abu Turab ya watsa mata ya ce, "Ki gama abin da kike yi mu tafi, kar ki ɓata min lokaci." Ɓata fuska Farida ta yi ta ce, "Amma yaya Abu amma fa ta ce in kwana." Miƙewa ya kamar zai make ta ya ce, "Tafi mota ki jira ni." Kuka ta saki ganin yayo kanta, ta fice da sauri daga ɗakin. Juyawa yana kallon Batul ya galla mata harara ya ce, "Kina ganin haƙuri na hankalinki har ya baki zan yi haƙuri akan abin da kika yi min a jiki ɗazu? Ya kamata ki bani haƙuri ma." Ganin ta ƙi kallon inda yake bari ya sa ran amsa, ya sa ya ƙarasa inda take yana mata wani irin kallo. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, anti ta shigo, da sauri ya koma baya. Anti ta ƙaraso cikin ɗakin, ya juya kai a ƙasa ya gaishe ta, amsawa ta yi. Daga haka ta nufi inda wayarta yake ajiye, ta ɗauka ta fita. Batul ta ɗauki wayar da ya soma ringing a gefenta ta ɗauka ganin mai kiranta. "Hello masoyiya, ga ni a cikin asibitin don ban san ward ɗin da kuke ba." Satar kallon Abu Turab ta yi, ta ga idonsa da ƙyar a kanta. Ta sunkuyar da kai tare da ɗauke kai. A hankali ta gaya masa ward number ɗin da take, sannan ta katse wayar ta ajiye. Shi kamar lokacin bai bar kallon ta ba, zuciyarsa na tafasa ganin yadda take ko kallon inda take. Anti ce ta kuma dawowa ɗakin, da mamaki take kallonsa ta ce, "Ga kujera Abu Turab, ya da tsayuwa?" Murmushi ya ƙirƙira ta ce, "Tafiya zan yi anti." Batul ta kalli anti a hankali ta ce, "Anti, Abubakar ne ya zo, wai yana waje. Na gaya mishi ward number ɗin da muke." Kallonta anti ta yi za ta yi magana aka tura ƙofar ɗakin. Kansa a ƙasa ya shigo da sallama. Mom ɗinsa na biye da shi a baya. Da fara'a anti ta ce, "A sannunku da zuwa." Kallon Abubakar kawai Abu Turab ke yi, ko ƙiftawa bai yi ba. Anti ta ajiye ma mom ɗinsa kujera ta zauna, tana kallon Batul ta ce, "Sannu Fatima, ashe ba ki ji daɗi ba." Batul da kanta ke ƙasa ta ɗan yi murmushi cike da jin kunya ta ce, "Ina yini mama?" Matar ta faɗaɗa murmushin fuskarta ta ce, "Lafiya lau Batul, ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Har ƙasa Abubakar ya kai ya gaida anti, ta amsa murmushi ɗauke a fuskarta tana tambayar shi ya aiki, ya ce, "Alhamdulillah momi." Miƙewa yana kallon Abu Turab da ke kallon sa har lokacin ya miƙa masa hannu. Abu Turab ya sunkuyar da kai suka yi musabaha. Sannan Abubakar ya juya yana kallon Batul, sai dai ta ƙi kallon inda yake. Sai a sannan Abu Turab ya ga daman gaida mahaifiyar Abubakar, ta amsa da fara'a. Miƙewa momi ta yi daga ƙarshe ta nufi gun Batul. Ta ajiye mata leda hannunta ta ce, "To Fatima, Allah ya ƙara lafiya kin ji?" Batul ta ce, "Amin, na gode momi." Momin ta kalli anti ta ce, "Hajiya, ni zan koma, Allah ya sauwaƙe." Anti ta yi mata godiya sosai. Abubakar ya ce, "Momi, ki jira ni, ga nan fitowa yanzu." Dariya mahaifiyar ta sa ta ce, "Dama ai zan jira ka." Daga haka anti ta raka ta suka fita ward ɗin. Batul ta saci kallon Abu Turab, ta ga kallonta yake, ga Abubakar da duk ya ƙagu ya fita ya ba su waje da Habibti ɗinsa su ɗan gana. Daga gadon Abdallah ya ‘Yan uwa, sai ku yi haƙuri sakamakon kuskuren da aka samu wajen rubutu. Ina ta ambata Abubakar bayan sunan shi Abdallah. Daga gaban gadon Abdallah ya tsaya a tunanin Abu Turab zai ba su waje, sai ya ga ma kawai ya nemi kujera ya zauna yana facing ɗinsu. Abdallah na ganin haka ya zauna a gefenta ya shiga yi mata magana murya can ƙasa da damuwa. Batul ta kasa ɗago kai ta kalle shi. Sake matsowa ya kusa da ita ya ce, "Habibti, ki yi min magana mana, me doctor ya ce yana damun ki?" A hankali kamar ba ta son A ji me take faɗa ta ce tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai dai ina ji dakto ya faɗa su anti ne, ni ban sani ba." Ta ƙarasa magana tare da ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da Abu Turab da ke kallonta, ko ƙiftawa bai yi ba, ya watsa mata wani irin kallo da ya sa ta saurin durƙusar da kai. Haka Abdallah ya ci gaba da yi mata tambayoyin da ya yi mata sannu da cikin damuwa. Bata ce mashi komai ba sai mm kawai take ce mai. Turo ƙofar suka ji an yi. Batul ta sauke ajiyar zuciya ganin shi ne ya fita. Juyowa Abdallah ya ce, "Habibti, waye wannan? Uncle ɗinki ne?" Girgiza kai ta yi ta ce mishi, "Ɗan uwana, ɗan uwan Farida ne." Juyawa ya sake kallon ƙofar sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Shi kenan, zan tafi. Mom na mota tana jira na, amma zan dawo nan ba da daɗewa ba, ko zuwa gobe ne insha Allah." Ya yi mata wani lallausan murmushi da ita ma ta maida mishi. Daga haka ya fita daga yana waigenta. A bakin ƙofa ya tarar da Abu Turab na waya. Tsayawa ya gama wayan don su yi sallama. Ganin ya kusa minti 5 a tsaye kuma ya ƙi ƙare wayar nasa, ya sa ya ɗaga mashi hannu ya wuce. Abu Turab na ganin ya wuce ya katse wayan ya tura ƙofar ɗakin. Hawayen da ke idonta ne take gogewa da tishu. Tsayawa yana kallonta daga bakin ƙofa. Sannan ya shige tare da tura ƙofar ya rufe. Jin ƙarar ƙofar ne ya sa ta ɗagowa da sauri. Duk da rashin ƙarfin jikinta hakan bai hana ta miƙewa cikin sauri ba, ta yi hanyar toilet da gudu. Ta je za ta buɗe ƙofar ta ji ya fusgo ta. Tsayawa ta yi a wajen ta kasa motsi, gabanta na faɗuwa. Ya juyo da ita yana kallon yadda ta rintse ido, hawaye na zubowa. Fuskanta ya tsira ma ido. Hannun shi ya ɗaura a kan kafaɗunta ya matso da ita gaban shi yana kallon ta da kyau ya ce, "Waye shi wancan ɗin?" Ƙin cewa komai ta har lokacin idonta a rintse. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ni ban damu ba ma ko ma waye, kina ji na? Dama anti na shigowa ki ce mata kin warke a maida ki gida, kuma ke kina da wanda kike so. Na san wanda ya zo ya sa ki a gaba yana ta miki surutu kamar rediyo saurayinki ne. To dama ki ce musu shi kike so kuma ke shi za ki aura, shi kenan kawai a wuce wajen." Sai da ta ji ya yi shiru har lokacin tana hawaye, buɗe ido ta yi a hankali ta ce, "Kai me zai hana ka faɗa musu? Kai ma ai ka san su kuma za ka iya samun su ka faɗa musu. Ka ce kana da matarka, ba sai an sa na aurenka ba, don ni babu abin da zan yi da mai mata. Sabon jini nake so kuma sabo. Me ma zan yi da?" Ganin yadda ya zuba mata limsassun idanun shi ya sa ta mai da sauran maganganun nata tana goge hawayen da ke fuskarta. Bin fuskarta ya yi da kallo har idon shi. Dariya abin ya bashi amma ya dake, ya san duk maganar da ta yi a tsorace take. Sake ta yi ya ce mata, "Wani irin kallo ne haka? Ai shi kenan, za mu haɗu ne tun da ba ki jin daɗi yanzu, amma sai kin ba da bayanin wannan rashin kunyar da kike min. Ki yadda a yi auren za ki gane ba ki da wayo, kar ki je ki gaya musu ɗin." Yana kaiwa nan ya juya ya fice daga ɗakin. A nan wajen ta tsuguna ta sa kuka kamar wacce aka aiko wa da labarin mutuwa. A nan anti ta shigo ta same ta da gudu, anti ta zo ta ɗaga ta. Tana tambayar ta me ya same ta. Kasa magana ta yi da kukan da take yi. Anti ta maida ta kan gadon ta rungume ta a hankali. Hankalinta a tashe tana lallashinta. A nan ta yi bacci a jikin anti. Ƙarfe 11 bayan doctor ya duba ta ya discharging ɗinsu a kan zai na zuwa har gida ya dinga yi mata alluranta da ya rage. Sannan ya ce a guji duk wani abu da zai riƙa ɓata mata rai kuma kar a riƙa faɗa mata maganar da ba ta tsammani har ya dinga sa ta irin wannan suma. Baba ne ya yi magana ya ce za su kiyaye. Daga haka suka yi wa doctor sallama. Suna komawa gida ta ce ita ba za ta je ɗakinta ba, ɗakin anti za ta zauna. Wanka ta yi bayan ta shiga ɗakin sannan ta kwanta. Ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 2 ta yi alwala ta tada sallah. Tana idarwa anti ta shigo riƙe da tire a hannunta. Ajiyewa ta yi ta zuba wa Batul abinci sannan ta ce mata ta sauko ta ci. Da ƙyar ta sauko ta ci kaɗan sannan ta ce ta ƙoshi.
Da yamma wajen ƙarfe 5 tana zaune tana kallon ETV. Anti na haɗa kayan Abid, Baba ya shigo ɗakin, kan gadon da Batul ke zaune ya zauna. Tashi ta yi za ta sauka ta gaishe shi, ya ce mata, "Mama ta, ai ba sai kin tashi ba." Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idonta ta fara kawo da ya fara kawo ruwa. Hannu ya sa ya goge mata hawayen, ya matso da ita jikin shi, ya fara mata magana kamar haka: "Ya jikin naki?" Jiki a sanyaye ta amsa mishi da "Alhamdulillah baba. Ya yi sauƙi, na warke yanzu." Ya ce, "Masha Allah, har yanzu kina son zuwa UK ki yi karatu?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Ɗagowa ta yi ta dube shi don ta tabbatar da abin da ta ji yana faɗa mata. Ganin da gaske yake, da sauri ta shiga gyaɗa kai. Ta san dama babu wani aure da za a yi mata, kawai yayye ce fa take faɗa. Ce mishi ta yi, "Eh baba, ina so." Murmushi ɗauke a fuskanta. Murmushin ya yi shi ma, ya shafa kanta ya ce, "To zan samo miki admission sai ki je ki yi karatunki, kin ji ko? Ai za ki yi karatu sosai ko?" Kanta ta gyaɗa, har lokacin murmushi a shimfiɗe a fuskarta har ma ya fi na da. Cewa ta yi, "Baba, to yaushe ne za a yi? Ko sai na gama semester ɗin da nake yi yanzu sai a yi min transfer?" Ta tambaye shi tana jiran me zai ce. Anti da ke ɗakinta tana jin su ta saki dariyar takaici don ta san so kawai Baba yake ya shawo kan Batul, don ya san tana son karatu sosai. Za ta iya haƙura da komai ta yi achieving ɗin dream ɗinta da take so. Wato ta cimma mafarkinta. Baba ne ya ce, "Nan ba da daɗewa ba, amma kin san me nake so da ke?" Kai ta girgiza mishi. Ya ce, "Yauwa, kin ga dama ba na son zaman hostel ko?" Nan ma kai ta gyaɗa mishi. Ya ce, "To, kin ga sai ki yi zamanki tare da yayanki, na san sosai zai kula da ke." Kanta ne ya ɗaure, ta fara tunanin wane yayan kuma. Ce mata yayi, "Na san tunanin wane yayan kike yi ko? Abu Turab nake nufi." Zaro ido ta yi ta kalli Baba tana girgiza kai ta ce, "Baba, to zan zauna in ci gaba da karatuna a gida, ni na fasa zuwa, ba na son zuwa." Hawaye cike a idonta ta ƙara magana, ƙara janyo ta ya jikin shi ya goge mata hawayen da ke zuba a idonta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji Batul, na san a kowane lokaci za ki yi alfahari da wannan shawarar tamu da muka yanke da hukuncin nan. Na san Aliyu tun yana ƙarami, na san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Kuma auren da Yayye ta faɗa miki gaskiya ne." Sosai ta shiga kuka har da shishsheka. Muryar tana rawa ta ce, "Baba, ni fa yarinya ce. Dududu watan da ya wuce na shiga shekara 18, ka yi haƙuri, in na girma sai ka yi min aure." Baba ya yi dariya ya ce, "Kin ga wannan ko a addinance kuskure ne irin wannan maganganun da kike yi. Ta ya za a ce shekarunki 18 ki ce ke ba ki girma ba, bayan 'yan shekara 14 ma zuwa 15 yi musu aure suke ake yi kuma su zauna. To wannan kuskure ne, ya kamata ki daina." Dariya maganan nata ma ya daɗa bashi. "Batul, akwai babba ne da ƙarami a bautar Ubangiji?" Ta ce, "Babu." "To kin ga ina laifin kina ƙarama ki fara bauta wa Ubangijinki, kin ga ladanki ne zai ƙaru, ga kuma ladan da za ki samu na yi mana biyayya, ko ba kya so?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta da ke ta ambaliyar hawaye. Kasa cewa komai ta yi. Ci gaba ya yi mata da magana ya ce, "To mamata, Allah ya yi miki albarka. Kuma kin ga fa wannan zumunta za a sake haɗa ni da baban shi. Abokai ne mu tsawon shekara 30 da suka wuce. Har gida ya zo ya same ni ya nema wa Aliyu aurenki. Duk mutumin da ya so jininka har ya so ya haɗa zuri'a da kai, ya fi ƙarfin wulaƙanci. Kin ga ba daɗi in ce musu a'a. Sosai yake ganina da mutunci. Kuma friendship ɗinmu da muke yi zai da muka gina shekara 30 zai iya samun matsala. Kuma ya fi ƙarfin ya nemi abu a wajena na hana shi." Jikinta ne ya yi sanyi sosai, ɗago ta yana kallon fuskarta ya ce, "Ko in koma in ce musu ke ba kya so?" A hankali ta girgiza kanta alamar a'a. Ya ce, "Yauwa mamana, Allah ya miki albarka. Yanzu ki share hawayen nan naki, ki roƙi Allah ya tabbatar miki da duk alherin da ke cikin bikin nan." Haka ya dinga bata baki yana kwantar mata da hankali kamar yadda ya yi wa mahaifiyarta. A hankali ya sa Batul ta haƙura, sai da aka kira sallar magariba tukunna ya fita daga ɗakin Ya tafi yin sallah. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam.